Danna subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau cikin yardar Allah zan kawo ‘'yan taƙaitattun bayanai akan wasu ‘ya'yan itatuwa waƴanda mutum zai yi amfani da su su ba shi kyakkyawan kuzari a matsayinsa na namiji, kuma kuzarin wanda ake kira duka ɗauka, ma'ana take yanke, in Allah ya so ya yarda. Daga cikin irin itatuwan da ake amfani da su domin samun irin wannan kuzarin akwai wato ayaba. A yayin da mutum ya kasance yana yawan samun rauni ta ɓangaren mu'amala da iyalinsa, kuma raunin nan yana damunsa matuƙa, to in yana so ya magance wannan cikin sauƙi, idan dare ya yi, kamar farko-farkon dare, kafin dai ma'ana a ce ya shiga gida, sai ya samu ayaba mai rai da lafiya, mai kyau, kuma cikakkiyar ayaba. In aka ce cikakkiyar ayaba, ana nufin wacce in ka auna tsayinta za ta iya kai misalin kamu ɗaya haka, taƙi ɗaya na hannunka, shi ne cikakkiyar ayaba, ba ‘yar guntuwa ‘yar ƙarama ba. Cikakkiyar ayaba za ka samu ƙwaya biyu, sai ka ɓare ka cinye ta. In Allah ya so ya yarda, a wannan daren za ka yi mana addu'a da fatan alkhairi, domin za ka samu ingantaccen kuzari ta ɓangaren mu'amala da iyali cikin sauƙi in Allah ya so ya yarda. Amma ƙwaya biyu ake cinyewa a lokaci ɗaya. Sannan sai abu na biyu wanda ake amfani da shi domin samun irin wannan kuzarin, ba komai ba ne ba illa wato cucumber, ko kuma in ce gurji, wanda shi ma a duk lokacin da kake buƙatar samun irin wannan yanayi na kuzari, abin da ake buƙata shi ne a samu gurji cucumber ba tare da an feraye ɓawonsa ba, sai a yanyanka shi ƙanana, ko kai kwaɗo ka ci, ko ka sa a cikin abinci, ko kuma idan za ka iya ci haka kaɗai, ka riƙa ɗauka kana cin sa yanka-yanka. In Allah ya so ya yarda, yana samar da irin wannan kyakkyawan kuzari na lokaci ɗaya, kuma kuzari wanda babu wani side effect a cikinsa, babu wata matsala in Allah ya so ya yarda. Idan kuma har ya kasance ka yi kamar aƙalla kwana 7 kullum sai ka ci wannan gurji ko cucumber, to in Allah ya yarda ba iya wannan kaɗai ba, yana magance matsalar saurin inzali, sur'atul inzal, da ake fama da shi a wajen mazaje. Sannan abu na uku wanda ake amfani da shi domin samar da irin wannan kyakkyawan yanayi na kuzari, abin da ya sa nake kawo abu ba ɗaya ba ba biyu ba, sabida ta iya yiwuwa abin da na faɗa a garinku ko a inda kake ba a samun sa, amma idan na kawo kamar guda uku, dole zai yiwu in Allah ya yarda cikin ukun nan za a iya samun ɗaya daga ciki wanda ake iya samun sa a garinku ko a unguwar da kake. Wannan na biyun, ko kuma in ce na ukun wanda ake amfani da shi, shi ne ana amfani da lemon tsami, citta tare da zuma. Lemon tsamin nan ana ɓare ɓawonsa, ainihin sala-salan nan nasa In kana da blender a sa a ciki a markaɗe, in ba ka da blender sai a samu ɗan turmin da za a iya jajjaga shi a ciki. In aka jajjaga, sannan sai a samo wato ainihin citta. Ita ma wannan citta ɗin, in ɗanya ta samu a yi amfani da ita, idan ɗanya bata samu ba sai a yi amfani da busasshiyar citta. Sai a haɗa ya zamana cewa yawansu kusan ɗaya da ainihin lemun tsamin da cittar. In an ɗebo wannan jajjagaggen lemun tsami kamar misalin cokali ɗaya, sai a ɗebo wannan jajjagaggiyar citta ko kuma garinta misalin cokali ɗaya, sai a zuba. In son samu ne an fi son a sa a ruwan zafi, amma idan bai samu ba za a iya amfani da ruwan sanyi. Idan aka zuba su a cikin wannan ruwa, sai a kawo zuma daidai yanda ake buƙata, sai a zuba ciki a cakuɗa, sai a bar shi ya ɗan jiƙa. A yayin da ya jiƙa sai mutum ya ɗauka sai ya tace ya shanye ruwan. In Allah ya yarda a wannan lokaci idan ka yi amfani da wannan haɗi za a samu cikakken kuzari, daɗewa da makamantan haka. In Allah ya so ya yarda, wannan magunguna da na kawo ko kuma wannan ‘ya'yan itace da na yi bayani a kansu suna da matuƙar tasiri ga lafiyar namiji da yardar Allah. Wannan su ne ‘yan taƙaitattun tsarabobi na na yau. Zan taƙaita a nan sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.